Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙudiri kashi na 31. In Allah ya yarda ta yi na farko ta yi na ƙarshe, Mari ba za ta ƙara samun wata dama a gare ta ba. Sun yi wannan da ya wuce, sai dai ko idan wata ƙurar daban ta taso. Sun daɗe a haka suna jin iskan nan mai ni'ima tana ratsa su tare da watsa musu nishaɗi. Can Yusuf ya ajiyar zuciya sannan ya ɗaga ta, suka miƙe tare a hankali. Bayan ya zaunar da ita akan gado wurin da ya same ta tun farko, sai ya zauna a gefe shi ma tare da riƙe hannunta cikin nasa. Kallon da yake mata na ƙauna ya sa ta jin kunya, kunya ƙaunarsa ba wai ta faɗa ba. To maman twins, wani sunan kike ganin ya dace a saka musu? Ta zaro idanu, ba kai musu huɗu ba dama? Ya yi murmushi, ban yi ba, ai ban samu nutsuwa da kwanciyar hankalin da za mu shawarci juna kan sunan da ya kamata a saka musu ba. Wani suna kike so? Wani kullutu ta ji ya makale mata a wuya, ta yi ƙoƙarin mayar da ƙwallon da take neman gudana a cikin idanta. Yusuf mutum ne na gari wanda samun irinsa sai an tona. A tarihin gidansu wanda suka sha ji ana faɗa, babansu bai taɓa tambayar da shawarar sunaye a lokacin da aka haife su ko lokacin da aka haifi yayyinsu ba. Kawai dai saka suna yake wanda ya ga dama. Sun lura cewa sunayensu kam na matan gidan sun zo ɗaya ne da ƙanne, yayye ko gwaggwannin mahaifinsu. Cikinsu babu dangin Dada ko ɗaya. Asiya ce kaɗai ba ta da takwara don sunayen sun ƙare. Amma maimakon ya saka mata sunan mahaifiyar Dada wato Hafsa, sai ya saka mata Asiya. Kin yi shiru biki ce komai ba. Ta haɗiye yawu da kyar. Sunayen da nake matuƙar sha'awa su ne Harun da Yahaya. Ya ɗaga girarsa ɗaya yana ƙoƙarin danne dariyar da take son ƙwace masa. Ya mata kyau, don bata san ya iya ɗaga gira ɗaya kaɗai ba. Harun, Yahaya, da gaske? Naga kamar tsofaffin suna ne. Ta yi murmushi ita ma, na san tsofaffin sunaye ne, amma kuma suna akan saka shi ne don neman tabarrakinsa, tare da fatan Allah ya sa yaro ya ɗauki halayen mai shi. Harun da Yahaya sunayen annabawan da na fi basu muhimmanci ne bayan annabin rahama Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan Harun sunan mahaifinka ne. Ya ɗan tsuke fuska. Biki taɓa jin sunan Annabi Yusuf ba ne? Ta fashe da dariya har tana neman ƙwarewa. Shi kuwa ya ƙara shan mur. Da gaske, idan biki san tarihin sunan ba sai na miki bayani. Ai ban isa in ce ban san tarihin Annabi Yusuf ba. Ba ni ba, duk musulmai da ahlul kitabu sun san jarumta, kwarjini, riƙon amana da kuma kyawun surar shi. Shi ne annabin da bayan manzanmu ba a yi mai kyau irinsa ba duk faɗin duniyan nan. Ya ɗan yi murmushi, to ke ba kya son ɗaya daga cikin ‘ya'yanmu su ɗauki wannan baiwar halayen? Ta ɗan yi dariya mai aika saƙo, wanda ta lura da yadda ya kalle ta wannan saƙon ya samu shiga. Ta ce ina so mana, kuma ka san sun yi babban arziki da suka same ka a matsayin mahaifi. Ya ɗan lakaci hancinta, ke ɗin ma ba baya ba, ki yarda da ni za ki kasance uwa ta gari. Hakan ya ƙara mata daɗi mara misaltuwa jin hakan daga mijinta. Ya nuna ƙaunar shi gare ta da kuma yarda. Ta kalli yaran da ke kwance sannan ta ce, ka taya ni addu'a Allah ya nufe ni da yi musu tarbiyya kamar yadda ya dace. Allah ya mana jagora. Gaskiya kafin ki haihu na ji an ce ba sai an wa yara huɗu ba sannan ake faɗan sunayensu ba. Tun suna ciki ma ana iya faɗan sunansu. A ce idan mace ce ga sunanta, idan kuma namiji ne ga sunansa. Don ko da ba su fito duniya da rai ba, za su samu sunan da za su tashi da shi ranar kiyama. Amma a nan gaba za mu aiwatar da wannan tsarin idan wasu 'yan biyun sun sake zuwa. Ya kashe mata ido yana dariya. Ta san zolaya ce, amma duk da haka sai da ta jiras. Tab ɗijan, ban fa mance da zafin ciwon wa'annan ba. Ya saki dariya tare da ɗaga mata gira. Za ki manta, bari su kai watanni 4 nan gaba. Tsab za ki manta. Da haka iyayenmu fa suka tara mu. Ta ɓata fuska. Lallai ba ka da tausayi ashe. Kai fa likita ne, tausayi ne ya kamata ya zama tambarinka. Ya ƙyalƙyale da dariya. Mata da dama da ke zuwa asibitinmu duk shekara suke haihuwa. Ki tambayi Hadi ki ji. Shi yake cewa ma a yanzu da tattalin arzikin ƙasa ya ruguje, babu sana'a da tafi ci irin haihuwa. Da yake ba haihuwar kuke yi ba ba, ai ba a jikinku ba ne. Yayi dariya, haba wasa ne fa, barkwanci ne kawai. Amma mu ma ai mun san ba abu ne mai sauƙi ba. Kawai yayi la'akari ne da yawan zaman da maza ke yi a gidajensu babu wata sana'a. Kin ga kuwa dole mata su haihu duk shekara. Ta wulƙita idanunta. To ni da haihuwa sai nan da shekara 5 masu lafiya. Ya ɗan tsuke fuska. Kar ki yi fatan haka ‘yan amin su amsa. Ni fa na san me nake ji. Ya girgiza kansa cikin murmushi. Ke dai ki ce Allah ya kawo masu albarka kawai. Jikinta ya mutu jin kalamansa. A gaskiya ta sha azabar naƙuda wanda take jin ba za ta taɓa mancewa ba har abada. Don haka a sake kawo mata maganar haihuwa ma nan kusa bai taso ba. To na ji, Allah ya kawo masu albarka. Nan da shekara 1. Ta harare shi. Ka ƙera injin da zai maka hakan ai. Ya fashe da dariya. Babu inji, ke ɗin dai ke ce zaki. Dan na faɗa miki zaki manta da komai. Ya ɗan ƙara sauke muryarsa tare da duƙa dab da ita. Zaki zo da kanki kina roƙona kan a yi wa wa'annan ƙanne.
Ta ja numfashi na ajiyar zuciya, sannan ta tokare shi da hannunta kaɗan don kar ya ƙarasa haɗa jikinsa da nata. Likita, ka kama kanka fa, ka fa san ba mu kaɗai ba ne a cikin ɗakin. Kar ki damu, Yusuf da Harun za su fahimci cewa dadinsu yana ƙaunar mominsu ne. Daɗi ya cika ta fal jin ya kira ta da momi. Da gaske ne fa, ta zama uwa ba wai a mafarki ba. Ita ma Allah ya ɗanɗana mata daɗin da ya jiyar da ‘yar uwarta. Alhamdulillah, na ji sunayensu, Yusuf wa Harun. Allah ya raya mana su bisa tafarkin musulunci. Ya yi murmushi mai faɗi, amin. Sannan ɗaya bayan ɗaya ya karɓe su yana musu huɗuba. Ta gagara kawar da kanta, hawaye tab a cikin idonta. Lokacin da ya kammala ya kalle ta cikin kulawa da ƙauna. Me ya same ki kuma, my dear? Ta nisa tare da girgiza kanta. Ba wani abu ba ne, kawai na tuno ranar da aka yi wa Amatullah huɗuba ne. Ya ja hannunta cikin nuna kulawa ya ce, me yasa? Me yasa kike wa kanki haka? Me yasa zaki kawo abin da zai sosa miki zuciya ki ɗora wa kanki? Musamman ma a yanzu da Allah ya miki babbar baiwa. Yawan wannan tunanin kamar juya baya ne ga hakan. Ta sunkuyar da kanta, ƙwallon suka zubo. Ta kasa daurewa zuciyarta. A duk lokacin da na kalli Yusuf da Harun, sai na ji zuciyata ta sosu ba don son raina ba. Amatullah ɓangaren jikina ce wacce ba zan taɓa mantawa da ita ba. Hakika ba za ta mance da ɗimbin farin cikin da ta samu dalilin Ama ba. Ko da dai bata haife ta ba, Allah ne ya mallaka mata ita a matsayin ‘yarta. Don haka zama babu ita kamar wata azaba ce ta nan duniya. Ya nisa, duk kusancinki da Amatullah baki kai Mariya ba. Na sha faɗa miki wannan. Allah ne ya zaɓa mata ita a matsayin mahaifiyarta, ya kuma fi mu sanin dalilin kasancewarsu tare a yanzu. Addu'a dai kawai za mu ci gaba da mata, duk wurin da take Allah ya sa tana cikin ƙoshin lafiya. Ba za mu iya yin fiye da hakan ba. Yawan tunani kuma ba zai tsinana mana komai ba. Na sani, amma da ciwo ne. Kamar an saka gizago ne an sassaƙe zuciyata a cikin ƙirjina, sannan an baɗe ta da yaji. Ta kai hannunta ɗaya tana share hawayenta. Ko so ɗaya fa ban sa ta a idanuna ba tun bayan tafiyarta. Idan na tuna hakan ba ƙaramin raɗaɗi nake ji ba. Yusuf ya ɗan ja ta zuwa jikinsa don ya bata ƙwarin gwiwa shanya zafin da take ji. Bai ce komai ba, don riƙe ta hakan da ya tamkar kalamai dubu ne. Domin jikin shi da ƙara bugun zuciyar shi suka ƙara wa tata sauri. Kamar tsafi ta fara jin sukuni yana mamaye ta, tana kewar Ama, tana kuma begen son ganinta. Amma kamar yadda mijinta ya faɗa ne, ba su da yadda za su yi. Kin san babu abin da zaki nema a duniya nan da ba zan baki shi ba, matsawar ina da ikon yi miki. Kuma ni ɗin ma ina kewar Amatullah, zan kuma so a ce ta dawo gare mu. Amma na haƙura ne don na fawwala wa Allah komai. Shi ya mallaka mana ita tun farko, sannan ya mayar wa mahaifiyarta ita. Idan ya ga dama zai sake ba mu ita, amma bai kyautu mu hana kanmu sukuni don hukuncin da ya fi ƙarfinmu ba. Ya ɗan ja daga jikinta kaɗan suna kallon juna, numfashinsu kuma ya cakuɗe. Mu bar rayuwa kan abin da ya wuce komi daɗinsa, babu ruwanmu da abin da ya wuce. Mu rayu akan yanzu cikin ni'ima da baiwar Ubangijinmu. Kar kuma mu kai kanmu zuwa gobe tun Allah bai kai mu ba. Ta sake binne kanta a cikin ƙirjinsa tana jin daɗin nutsuwa da yake ƙara mata. Ƙarfi yake ƙara mata da nuna juriya akan rashin Ama. Bai kamata ta rufe idonta daga rahamar Allah ba wanda ya karɓe ɗaya ya kuma mallaka mata biyu a lokaci ɗaya. Shin da Amatullah mutuwa ta ba za ta ci gaba da rayuwa ba? Ba za ta haƙura ba? Waɗanda ‘ya'yansu ke mutuwa shin ba sa ci gaba da rayuwa ne? Sanin cewa Amatullah na nan da rai yake ƙara sa ta cikin damuwa. Gara ma a ce mutuwa ta ta san cewa ta bar duniyar ne gaba ɗaya. Amma a ce tana hannun Mari wadda bata san irin riƙon da za ta mata ba da tarbiyyar da za ta bata, sannan tun farko ta guje mata, hakan yana ƙara mata tashin hankali da ban tsoro. Yusuf ya fita gaskiya. Lokaci yayi da za ta haƙura da Amatullah kwata-kwata, ba don rashin ƙaunarta ba, sai don yarda da ƙaddara da kuma karɓar hukuncin Allah. Addu'a ta fi buƙata wadda ta san ba ta faɗuwa ƙasa banza. Ya Allah, ka sa duk inda Amatullah take ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Ka sa ta samu kulawa da tarbiyya ingantacciya. Allah ka so haɗuwar mu wata rana idan muna da tsawon rai. Ta nisa a lokacin da fuskar Ama da murmushinta suka bayyana a cikin idanunta. Ita ma ta yi murmushi. Duk yin Mari kuwa ba za ta iya kankare ko janye waɗannan lokuta da Amatullah ta yi tare da su ba. Ba kuma za ta taɓa mayar da hannun agogo baya ba akan haka. Haka ma farin cikin da suka samu da ita ba za ta iya raba su da shi ba. Ranar suna an yi taron walima, kusan kowa ya halarci wannan taro, maza a waje mata a ciki. A nan ne aka yi wa'azi kan ladubban aure da zamantakewarsa, ɗaukar ciki da goyonsa, sannan haƙoƙin yara da iyaye akan kowannensu. An ci an sha, sannan an rarraba abin tsaraba kamar littafan addini, zannuwa ga mata da kuma turmin shadda ga maza. Akwai siri da aka tsara kan tarihin annabawan da aka sa wa yaran sunayensu. A cikin sirin an nuna Harun, sannan aka zayyana tarihin Annabi Haruna, wanda ya yi rayuwa tare da ɗan uwansa Annabi Musa. Sannan kuma aka nuna Harun ƙarami da yadda ake shirya shi da kuma yadda ake bashi abinci.
Ana mai masa fatan ya taimaka wa ɗan uwansa kamar yadda wancan Harun ɗin yayi. Haka ma Annabi Yusuf. Daga bisani aka yi intabiyu da mahaifan yaran da kakanninsu. Yusuf ya bada tarihin kansa da kuma yadda aka yi haɗu da matarsa Asiya, ita ma Asiyar haka. Gaba ɗaya kuma suka yi masa addu'a da fatan alheri a rayuwarsu. Kowane baƙo sai da aka bashi wannan sidin don tunawa da su. Hakan ya burge Muhibbat, wacce ta halarci sunan tun da safe. Ta riƙa shiga tana fita, jikinta na ƙamshi na musamman, yanayin fuskarta na nuna hasken amarci. Dole ne ai, idan aka yi la'akari da cewa kwanakinta 7 kenan a gidan miji. Mama Minde, Umma Aslam da Nurai, jego fa ya karɓe ki. Asiya ta yi dariya, sanye take da leshi mai tsadar gaske mai ruwan hoda da ratsin fari. Ga daham nan makale a wuyanta. Ke fa Muhi baki da dama, har yanzu ba za ki sassauta mun ba? Me na yi ma tukunna? Allah dai ya sa mu a danshin ku ke dai. Asiya ta ƙara dariya. Ai na zaci za ki ɗan ci amarci tukunna kafin ‘'ya'ya su zo. Ta harari Asiya. An ce miki kowa irin ki ne? Ai ki jira ki gani. Muhi babu ko kunya? Kunya wa zan ji? Ke dai Allah ya gyara rimi ce ɗiya ta bar haushi. Hankalin Asiya ya tsaya sosai kan Muhibbat. Babu barkwanci, me ya faru Muhi? Tabbas akwai matsala idan aka yi la'akari da yanayin muryar Muhibbat da fuskarta, duk da dai murmushi take ƙoƙarin yi. Babu, ba abin da zai gagare ni bane. A'a, ki dai ƙara min bayani dan ni ban gane ba. Muhibbat ta yi murmushi mai faɗi sannan ta ce, ke ki shiga hankalinki fa, kin san ni yaya babba ce. Muhibbat na ƙoƙarin kawar da maganar ne, amma Asiya ta san akwai matsala wanda ba za ta iya faɗa mata ba. Ta fahimci hakan. Ba wai fushi ta ba, kawai dai hankalinta bai kwanta ba ne saboda Suhaima. Allah ya kyauta Muhi, amma ni ina jiya miki tsoron Suhaima. Muhibbat ta ɗanyi dariya mara armashi. Sai ka ce ni ba mace bace mun dai. Ai ni likimo ne kawai na zuba mata idanu na ga takunta. Ba ta da wayo, don kwanaki 3 a gidan ta fara sake makaman yakinta. Ni kuwa ina kallon iya gudun ruwanta ne kafin na saki na bama bama. Dariya Asiya take hadda kyakyatawa. Ta daɗe bata ji dariya irin ta lokacin ba. Ki ce ta tako kulli bata sani ba. Muhibba ta wulƙita idanu ta ce ai min da rufin asirin mai loma kawai kar a yi walƙiya, amma an yi walƙiya na ganta. Sati na ɗaya, amma na riga na gama rainawa hankalinta da wayo. Ke dai aje zuwa kawai, wata rana za ki sha labari. Asiya ta yi murmushi. Allah ya ƙara kare min ke Muhina, ta Dr. Hadi mai komai dozin. Ke mun dai, ashe kina da baki haka? Kya ji da shi dai, na san daɗi ne ya cika ki yanzu amma kina ta wani basarwa don gulma. Har cikin zuciyarta Asiya tana jin daɗin ganin yadda Muhibba ta samu farin ciki a yanzu. Don kuwa sunan Hadi kawai idan an ambata sai an ga idanunta sun canza. Ba wuya a gane soyayya ta buga ta. Mu tafi ko? Murya Hadi ta katse ko ma meye Muhibbat ke shirin furtawa. Idanuwansa akan Muhibbat ɗin wani ƙyallin so da ƙauna na haska su. Muhibbat ta kalli agogon bango. Karfe 7:15 ne fa. Kai da kaman alƙawarin sai 10 za mu tafi? Murya ta cike da lanƙwasa da kwarkwasa. Ya ɗan gyara tsayuwarsa a ƙofar ɗakin Asiya. To ai gani ne duk ɗaya ne. Ta girgiza kanta. A'a ba duka ɗaya ba ne. Ni da na gama mutanen da Gaude sun cika gidan nan fal na zaci zaka bar ni in kwana gobe na dawo? Idanun Hadi suka gwalo kamar za su fito. Asiya ta ɗan shige ban ɗaki don ta ba su wuri, don ta ga Muhibbat da gaske take yi. Tana iya jin muryarsa cikin magiya yana roƙonta kansu koma gida, don bai kyauta a ce tana amarya kuma ta kwana a wani wajen ba. Kai ka san wannan, muryar Muhibbat ta zo da kaushi. Dan na gaji da kwana a gefen matarka wacce ciwon ta baya tashi sai dare. Gwara ka bar ni nan na kwana a cikin dangina. In ya so ka koma wajen matarka kamar yadda ka saba. Hadi ya ƙara sauke muryarsa. Ki yi haƙuri Muhibbat, wallahi Suhaima tana da larura ne. To ai shine na ce ni ka bar ni nan zan kwana. Ke dai akwai ki da zolaya, zan jira ki a falo, ki fito yanzu. Ba zai yiwu ba, dan ban aure ka na takurawa kaina ba. Ina nan babu wurin da zan je. Haba ke kuwa, so kike jama'a su san abin da muke ciki? Ai gara su sani, dan ko na koma ma duk ɗaya ne, ni ba kowa bace a gare ka. Subhanallahi. Ke ba kowa bace zan aure ki? Ni dai ba zan koma ba. Kamar Asiya ta tuntsire da dariya amma ta daure, dan ba ta so su san tana jin su. To yanzu ya kike son a yi? Daga nan ta ɗauke hankalinta daga gare su don su suka san yadda za su sasanta kansu. Bata san rayuwar kishi ba, dan da ita kaɗai ce wajen mahaifinsu, sannan ita ɗin ma ita kaɗai ce. Don haka ba za ta san yadda Muhibbat ke ji ba ko ƙoƙarin tunanin yadda za ta ɓullo wa al'amarinta ba. Ta san dai ba fata take yi ba, amma ba ta ƙaunar haɗa miji da wata mace a faɗin duniyan nan. Muhibbat ce ta shiga buga ƙofar banɗakin. To ki fito, jin gulmar ya ƙare. Asiya ta buɗe ƙofar, ta ga Muhibbat a tsaye rataye da jaka. Ba laifinki ba ne, dan na baku wuri shine zaki ce ina gulma? Muhibbat ta bata amsa tana bulbula turare a jikinta. Asiya ta kalle ta sosai. Baki da niyyar yin wanka ne na tsawon sati? Muhibbat ta yi malalacin murmushi.
Ai yau kam duk mai ta Suhaima sai dai ta haƙura, don yau kwana sai fariya sut. Da wannan ta fita wajen da mijinta ke jiranta. Asiya ta yi mata rakiya lokacin da ta je sallama su Umma da sauran jama'a, sannan zuwa gaban gida. Ko da ganin ta Hadi ya sauri ya buɗe ƙofar motar, ita kuwa sai takun yanga take tana juyi. Mu je ko? Hadi ya ƙara nuna zumuɗinsa. Yusuf ya zolaye shi. Easy ango, sai ka ce ba motar za ta shiga ba? Ko ce maka aka yi za a sace ta ne? Hadi ya harare shi. Kai faɗan sa ido ne Yusuf. Yusuf ya ce ba laifinka ba ne, guguwar angwanci ce take ɗibar ka. To ai gara ni, guguwa bata ɗebe ni da yawa ba tunda har na kawo ta gidanka. Kai har yau ina kake barin Asiya ta je? Haka ne, ba ka samu Muhibba ta tare a gidanka ba, dole ka yi min baki. Hadi ya tada motarsa, Muhibba ta kame a gidan gaba, sannan ya ja suna ɗaga masa hannu. Asiya ta karkaɗa kanta tana murmushi. Sara ta taɓa faɗa mata cewar matsala Hadi ba wai rashin kulawa daga gare shi ba ne. Munafurcin Suhaima ne ke nisanta shi da duk wata mace. To kuwa in har Muhibba ta sami yadda take so a yau, lalle Suhaima sai dai ta sake sabon salo. Dama ai haka lamarin yake. Masu iya magana suka ce mai laya kiyayi mai zamani. Duk sanda kake kulla wani mugun abu, to dama ƙarshen ka na nan zuwa. Ko Muhibba za ta sami yadda take so? Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.